To a master shot, take one and action.
Ina tare da ke. Eh.
In
Tsaya, tsaya. Ga su nan, ina tare da shi. Ga nan ma na.
Sunana dai Magaji Suleiman. Ni mutumin Zaria ne. A Zaria na girma, a Zaria na yi karatu. A Allah cikin ikonsa ya dafa mun son rubuce-rubuce tun lokacin ina primary school, wanda na dan fara 'yan rubutu, wanda a da na so in buga littafi a matsayin mai suna Yarima Ɗan Sarki, wanda Allah bai bani iko ba, wanda a haka na tsunduma cikin harkan fim, wanda na fara shirya fim na wani kaina, Mijinta Ce. A cikin ikon Allah, ni na yi karatuna ne na akan public admin under purchasing and supply. Sai Allah ya sa rabon yana cikin fim ne, ba in zama a banki ba. So inda abin ya fara kenan. Matsayina suna da yawa. Na farko, ina ɗaya daga cikin wanda suka yi conferencing labarin nan, mato suka tace labarin na shi wannan Imani a Rayuwa. Sannan na biyu, ni ne mataimakin mai ba da umarni, wanda a Turanci ake cewa assistant director. Shi ne matsayina a wannan.
Wa alaikumus salam. To, ƙaramin mai gidan ne yau a gida?
Hajjaju, wallahi ko mu ne.
Maraba da zuwa.
Yawwa, bismillah rahman rahim.
Sannu da zuwa. Ya hanya?
Lafiya kalau wallahi.
Ya su Rabi da yaya Garba, kowa kalau?
Wallahi lafiya kalau.
To madalla, sannu.
Wallahi kuwa, sai dai dama abin da ke tafa da ni, gaskiya Garba bashi da lafiya. Kuma ciwon yayi tsanani. Wallahi kuwa.
Yanzu yana ina?
Yana gida.
Gida kuma?
Wallahi hajiya.
Haba Musa, yaya za a yi ajiye shi mara lafiya a gida? Ana kai shi asibiti.
Wallahi hajiya, ba mu da kuɗin da za mu kai shi asibiti ne. Shi yasa ma kika ga yanzu na tashi na zo don in sanar muku. Mu sani ko za a samu wani tallafi ta ɓarayin.
To gashi kuma yanzu Alhaji ya riga ya tafi kasuwa.
To.
Ina ganin sai dai tunda kaga wannan ai abu ne muhimmi.
Shi yawanci a kasan ita harka ta fim, kowane ka zo, especially irin wannan na series, experience da ka samu a wancan za ka samu daban a wannan, wanda ka samu daban a wannan za ka samu daban a wancan. A na wannan mun yi aiki da shine babban muhimmi, mun yi aiki lafiya, mun gama lafiya. Abin da dan samu experience shine akwai matsala babba wadda kuma ikon Allah sai sa da yake an samu ci gaba aka samu a gyara, shine labarin a yadda aka ba da shi a script a rubuce, sai zama na dialogues ɗin da aka tashi rubuta ya yi gajejjeri ya gajejjeri. So dole a matsayina na mataimakin mai ba da umarni a Imani a Rayuwa, sai zai zama na ga abin da aka ba dan wasa ya je ya karanta saboda ya zo ya faɗa. So shi kuma yana riƙe da wannan. So dole ni kuma ina duba time ɗin da muke son mu samu per ep. To dole a nan shi yana tugon ga abin da ya karanta, ni kuma na son in ja shi, walau ko emotionally, a aikace ko a faɗance ko a wasance. Dole zan ja shi ni inda nake son ya ja shi saboda abin ya tsawo.
Shi kuma yana ganin a gafa abin da ya karanta, in ya fita zai fita a abin da yake a tunanin shi. So wannan ne ta samun matsala akan wannan, amma na ci sa'a, na gode ma Allah tunda na ja su kuma sun bi, kuma mun samu abin da yake so, wanda na san ma Idris zai shaida, saboda in ya zo editing zai ga abin da yake a script kila ba shine a to kada ya damu. Na yi ne saboda shi series da abin da ake so ana son time ne. To idan ban bi ta haka ba, zai zama na in aka zo aka ɗauka, to labarin zai zama na karanci. Wannan shine experience da na samu a wannan.
Silence. And episode kini? Alhaji Baka episode 1?
14, 14.
Episode 49, let me move back a bit. So no worry about it. How you to swiftly pull out. I don't want to do very well. So what are you doing? How? Why not pull out, pull out your frame? Is it the last?
Allah.
Ai hajiya, yanda kika ji ɗin nan haka yake, haka magana take.
To, ya sani.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Ango, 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 ka sha guda. A'a, sanda zuwa.
Sannu.
Yawa, sanda zuwa. Ango, ka sha guda. Ina ka shige ake ta neman ka?
Zan halin shi sai ya je inda za shi ba zai ga mutane inda za shi ba.
Ina can tare da abokanai na ne.
Eh, ana can ana ta shirye-shiryen bikin ko?
Kawai dai na je kwana 2 ba mu haɗu da su ba.
Ka saki fuskanka yake tabbata fuska kamar shanu.
Akwai abin da ke damunsa. Haka kawai ba zai bata rai ba. Ka san ruwa ba ta tsamin maza sai da dalili. Akwai abin da ke damunsa.
A'a, ba abin da aka mun. Ba abin da
Ba abin da ke damun ka to?
Shi kaman yadda na ga wannan, kusan kasan kowa an ce abin da ya fi damun ka shi za ka faɗi. Abin da ya fi damuna shine wannan na script. Wannan shine. Sai na biyu, an samu ƙalubale akan wuraren 'yan wasa. Shi ma wani irin extras kenan, irin bai samu ba, irin sai yanzu a lokaci za a nema, a lokacin za a samu. So wani bai san zai yi ba, bai san me zai karanta ba, bai san me zai matso zai faɗa ba. A lokacin a ce a kira ya zo ya yi kuma ya yi. To nakan yi aiki guda huɗu. Misali, masu kallo za su ga akwai wani scene in an kawo wurin, akwai wani Alhaji Tukur wanda shi ne mijin Salamatu Junior wanda aka buge shi a mota. Yarinyar ta sa hijabi mai ruwan toka. In na gaya ma 'yan kallo yadda muka samu yaron sai su yi mamaki. To dai number one da yarinyar nan ba Bahaushiya ba ne. Number two, ba ma addinin ɗaya ba. Amma kamar wasa ce, ke zo ki min wannan kaza. Hey, ya ce zan iya kaza kaza, ce zo za ki iya. In aka buge mijinki ya za ki? Ta ce zan ihu in kashe ma wanda ya yi min kaza kaza kaza. In ce to mijinki ne nan aka buge a mota. So dole na koma da ita gefe ne convincing ɗinta one akan haka, ta yadda, ta yadda. Sannan Hausan na kama bi sai har da ta iya ihu, ƙarya kake, kaga karya ne amma ƙarya kake kaza kaza ne, convincing ta iya dialogue. Sannan acting ɗin ma muka yi, muka yi. So yadda yarinyar nan ta yi, sai da kaina na ɗauko kuɗi 500 kyauta na bata, saboda a hanya kawai muka tsince ta. To kaga wannan wani ƙalubale ne wanda wani abu ne wanda zai iya zama ma ƙalubale ga masu kansu wanda suke ganin shine sana'ar nasu. Shi yasa ko ina aka yi min interview irin haka na kan ce shi acting ko kuma film production irin wannan na film zeal ne. Ma'ana in ka sa a zuciya za ka yi, to za ka yi shi, ba wai lalai kai sai kai kake ko kaza ba. So wannan dai shine ƙalubale na sai na zo a lokacin mu samu ai mutum na tafiya. Akwai wurin da aka yi sata, wani zai ƙwace ma wata yarinya jaka, wata yarinya, wani ɓarawo zai ƙwace ma yarinya jaka a titi. Shi ma in ka lura kawai akwai abin da ya faru, muna media ne ba da, amma muka tarar da ita muka ce zo ki.
Ce kawai daga gani na muka ce ai za ki iya. Ba kina kallo ta ce tana kan ce ga abin da za ki yi. Domin dai text wajen su biyar, but at the end dai mun samu abin da muke so. So wannan shine kalubalen da muka dan samu a cikin wannan aiki na Imani a Rayuwa.
Madam, stop looking at us directly. You are looking at us directly. You are looking at the camera directly. Medium shot. Quiet. Quiet, madam. We dey hear your voice inside the film. Media Master episode 19 8, take one and action.
Ah, wato kai maganar director, jiya abin da ya faru kenan, jiya Juma'a da shekaran jiya muna tafiya da friends ina haka za mu masallaci. So abin da ya faru da ya sa ka gani da shi ne, idan in nuna maka magana da ka tambaya na dangantaka, mun zo za mu masallaci, sai ne mai raɗa ce bari mu yi wannan scene ɗin zana Juma'a, sai haɗa rai. Ba haɗa rai kai in je sallah ba ne. Scene ɗaya baya son ya ɗauka idan ba ina nan wurin ba. Ba wani abu ne ko wani kaza. One, shi kamar yadda muka yi magana, shi ya ce ina ɗaya, ko da ke ba a baki na ya kamata in ji ba gaskiya, a bakin shi ya kamata ya ji cewa shi ya san ni yadda muke yasa yake achieving abin da yake so ya yi. Saboda ni dai zan faɗi lines ɗin da nake so a faɗa, zan faɗi irin acting ɗin da nake son ka yi, shi kuma ya calling actions ɗin shi da shots ɗin da yake so, shi kuma yake ganin ni ga abin da nake so, ga abin da yake, ga abin da mutane nake son su gani, shi kuma ga abin da yake son ya sa. Shi ne kuke cewa script to screen, ya gani a gani a cikin akwatunan talabijin. So shi ya tsaya yana tunani me zai yi ya a gani a TV a san cewa eh, abin nan me zai, ni kuma me za a yi mutane su fahimci abin da nake son a fahimta. So saboda haka gaskiya dangantakan yana sosai da director, mun koma don kaman Hassan da Usaini gaskiyar magana, because yana zaune zai kira ni, don ma yanzu ma gashi mun ci gaba, don da Hausan da ya iya ya iya, koyon da ya fara yi sha sha sha, amma yanzu har ya iya zo, tafi, waye da sauran abubuwa. So dangantakan da shi gaskiya abu ne mun wuce ba wani aiki ba, don zai samu aiki ya kira ni in je, ina samu in kira shi ya zo. Yanzu ma haka da aikin da zan yi zan kira shi kuma ya zo. So dangantakar mu gaskiya a haɗe take, mun zama kamar yan uwa gaskiya.
Roll. See you, nurse, and action.
Wancan ɗakin ne za ki same shi. Ok, to na gode.
And cut.
Ya ban san kana yi ba wallahi, sai na ga bakin ka a ƙasa sannan zan san cewa ka iya tsaki. Ina son gaya maka ma, kamar yadda na gaya maka a baya cewa wannan abincin ba ni ne ba. Umma ce ta yi don ka zo ka ci, amma kai baka isa maka girki ka ci ba wallahi.
To me in ke kika dafa? Me na ɓoyewa in ke kika dafa? Me abun ɓoyewa?
Ta kai baka isa ɓoye maka ba.
Ai kai baka cika namijin da zan girki ka ci ba. Wallahi sai dai wata taimaka girki ba dai ni ba.
Ke na ga kina maganganun da kike ya ishe ni. Bari zan fito filin gaya miki, ba maganan auren ki na zo yi ba. Baccin mama ta matsa in zo in taimaka in aure ki kar ki rasa miji. Me zan yi da irin ki? Ba ki a cikin kalan matan da nake nema.
An ce daga makaho ga ido ya ce da waris ya san da ba zai samu ba ne. Kuma kai ina so in gaya maka, kai baka cika namiji da zan tsaya in saurare ka ba. Da ba dan kai dan uwana ba ne, wallahi baka isa ka zo gaba na ka ce zaka gaya min magana ba. Ka get kaman sauran tuwo wallahi.
Ke bari in gaya miki, ni ma baccin yan uwantakan kuma nan gidanmu ne, dole in yi tunƙaho da shi. Dole in zo.
Bara miƙe, dan abin da nake da shi a cikin gida yafi wanda zan zauna in yi a nan wajen.
Okay, that's it. And when you come, just stay there. Don't move. Stay, take on your line here. Go on. Okay, rotate. Still rolling, Dole. And action.
Kuma gidan nan gidanmu ne, dole in tunƙaho da shi, dole in zo.
Bara in tashi saboda ina da abin da ya kai muhimmanci a cikin gida.
Ci gaba mana. Ci gaba. Daga inda ka tsaya.
A matsayin ku na iyayena, ku yi haƙuri da abin da zan faɗa yanzu.
Eh, wannan aiki shine ina gana uku da muka yi da shi. Mun yi Gado a Rayuwa, mun yi Asali a Rayuwa, sannan wannan shine na uku muna gashi mun Imani a Rayuwa. So mun yi aiki wannan in term a maganan rayuwa kenan, amma sauran abubuwan business na kuma bayan fage, sunan wani shiri naku, akwai kuma wanda muke na bayan fage. Ni akwai wani abubuwa da yake faruwa wadda in har kana so ka ci gaba, no matter how mutum yake ko mun kankantan da mutum yake akan harka, in aka haɗa ka da shi to ka sun koyar da kai, ka nuna kai ba komi ba ne, don komin abu za ka ƙaru da shi, shi ma zai ƙaru da kai. Akwai abubuwan da muke na sirri, yana directing, ina directing, but amma ƙarya ne in kana wurin ka san na yi mai wani gyara. Kuma idan ya yi, in dai za mu gaddama ne, in kaga aka ja aka yi kawai aka ja, to na ce sai kaza ne, a'a ai shi ga inda yake tunanin ya gani, a'a shi ga kaza kaza, ok, ai to haka a ƙarshe sai mu dawo, ba za ka ji menene muke ba. So ni akwai wani dan gyara da nake gani, kuma mun yi wancan a wannan an gyara, wannan kuma na ga sabo saboda sabon DOP ne wanda ba mu saba da shi, na ga gyara ba ta ɓarayin director ba, ta ɓarayin shi ne mai raɗa, na gaya mishi kuma ya gyara. So shi kuma ni shi ya yadda da matsayin da Allah ya bani na director, ni ma na yadda da matsayin da Allah ya bashi na director. Shi yasa kamar yadda ka tambaya a baya, shi yasa dangantakan take an koma ba wani aiki ba kawai kamar na yan.
Muhammad, murya nake ji kamar muryar mace.
Muryar mace?
Eh.
Mace kuma?
Eh.
Mama, waya nake ba.
Waya?
Eh.
Da wa kake waya?
Da Mustapha ne ba nake ba.
Muhammad, Allah ya shirya.
Kin ga abin da kika jago? Kin ga irin abin ta ko? Yanzu inda a ce ta gan fa me ya nan?
A gaskiya akwai scenes ɗin da suka burge ni, amma wadda scene ɗin da aka yi ya burge ni shine, wato muka duba, ko in ce masu kallo suka duba, akwai inda Alhaji Mansur Senior babban kenan, shi da matan shi wata masifaffiya ita Farida, to suna tsaye a ɗaki, sai ta ya zo wajen uwar gidan shi, yana zaune yana roƙonta akan tunda ba ta haihuwa ta bari idan Allah ya kawo kaza kaza. Da ta yi bala'i sai ne amaryan ta ce ta yi mai masifa, ta yi mai masifa Farida, sai ta ce wuce mu je. Ta ce ta sani zaki? Ta ce eh.
Sai ya taɓi wani saka-saka yadda ka irin golo ɗin nan, ka gane, irin kawai ta tasa shi, ita ne mai gidan ba shi ba. No, scene ɗin na ya ban sha'awa. One, dialogue ɗin duk da na sa su faɗa sun faɗa. Secondly, reaction ɗin da nake so, ban san me da zan sa shi ba, sun ba da abin da ake so. Sannan na uku kuma sun je shi emotionally yadda duk ake so yayi. So wannan abu uku yana ɗaya daga cikin scene ɗin da nake so a cikin wannan. Sai na biyu wanda na gaya maka jiya, na wannan buge mota da yarinyar kawai a titi muka tsince ta, ta zo ta yi wannan acting ɗin. Duk da dai an nemi a shaƙe mana mai ba mu abinci Mahmud, amma dai scene ɗin ya yi kyau da shi Mahmud ɗin da ita yarinyar da shi Mansur Junior sun ba da abin da ake so. To ban ce sauran scenes ba, ka san artist ɗina dukan ku ina son ku. But amma wannan two scenes ɗin nan gaskiya aikin nan har yanzu su suke sun bani sha'awa sosai.
Taho. Haba Lami, ki dubi tsirarki, duk inda mace ta kai kin kai. Ga ki da kyau, ga ki da ɗabu, amma a ce ki ce ba za ki iya tafiya ba, haka ake yi ba. Kuma wannan ɗaurin ɗan kwalin ba ko da lokaci haka za ki kamar wata mama. Kin gane? In za ki ɗaura ɗan kwali haka za ki tsikaro shi in kin ga mutane. Kuma mutane alhaza sun zo, takun nan kin ga inda za ki rinka yi. Kina kallo na? To. In kika zo daidai wurin mutane sun zo kin ga sai ki ringa, "Alhaji, sannun ku da zuwa. Kun zo lafiya?" Kin gane da ake? Kina kallo na ko? Haka ake yi. In ma za ki duka don ka a ce baki da biyayya sai ki musu haka. Gashi Alhaji. Kin gane ko? To amma kina tafiya haka ya ina amfani shi? Ai sai ki ja jama'a su gudu. Ko ba haka ba? To dan gwada mu gani.
Ayye lale, iyarai, ayye lale, maraba sangaya. Na buɗe taska, dole ne in taka, in rawa a gabanka, don ka bana shakka. Ai za ka yi murmushi, na riƙe ka a raina bana wariya. Don ka bana shakka. Ai za ka yi murmushi, na riƙe ka a raina bana